Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda za mu karanto wasu daga cikin sakonnin da kuka aiko dangane da labarin da muka kammala karantawa mai taken Zubar Hawaye Na, wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin irin sakonnin da kuka aiko. Amma kafin nan, bari mu shakata da wannan.
Na rasa mai suna irin kamannina, na rasa a zauna rana zafi kuna zo buɗe ƙirji na ki kama hannuna, zuciya ki ɗauko ta ke ce. Ni zan baki farin ciki na ko da na majikin tsira, ko da zan mutu ban kwana, ba zan sauya tunani ba. Zan ɗau duka farin ciki na inda maka miki ƙwarina, zuki duka jinin jikina in za ki rayu bakuna. Kauna ta wuce soki duba kamar na ce dare rana. Rana in ta fito da zafi zan kare ta da bayana. Ga inuwa ki shigo rana, ko za ta narka bayana.
To za mu fara ne da saƙon da yake cewa, Masha Allah, alhamdulillah, labari ya yi daɗi sosai, alkhairan da ke ciki Allah ka sa mu yi amfani da su, saƙo daga Shafa. Maraƙisiyar Rufa ita ce, Allah sarki, Allah ya sa mafi ƙarfin zukatanmu. Mabaruka Salisu kwa cewa ta yi, amin ya rabbi, muna godiya, Allah ya ƙara basira, amin. Maman Abulkair kuwa cewa ta yi, masha Allah, muna godiya antizi, Allah ya saka da alkhairi. Ita ko Bara'atu cewa ta yi, masha Allah, labari ya yi daɗi antizi, Allah ya ƙara basira. Hadiza Sadi ta ce, masha Allah, alhamdulillah, antizi, muna godiya ƙwarai. Hajar Alkanawi ta ce, masha Allah, alhamdulillah, kai duniya ina za ki da mu a wannan zamanin da muke ciki, wallahi har abin da ya fi haka ma mun ji. Allah ya tsarkake mana zukatanmu, ya raba mu da cin amana. Masu iya magana suka ce bayan wuya sai daɗi. Duk yanda mutum yake, kar ya yadda ya fidda rai da samun rahama daga Ubangiji. Mun gode sosai kakata ta kaina. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Allah ka sa mu yi mutuwar shahada. Idan yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Allah ya saka da alkhairi ga marubuciya da kuma abokanan aikinki. Ita kuwa Hauwan CA Umar Magamar Jibiya cewa ta yi, Masha Allah, alhamdulillah, mun gode sosai antizi, Allah ya ƙara basira, Allah ka raba mu da son zuciya, ya raba mu da hali irin na Bilal. Maman Ziriyar kwa cewa ta yi, masha Allah, godiya gare ku tare da fatan alkhairi antizi da sauran abokanan aikin ku. Jinjina da ban girma gare ki marubuciya, Allah ta'ala ya ƙara basira, Allah ya kare mu daga sharrin zuciya da cin amanar waɗanda suka ba mu yarda. Mun ƙaru sosai da wannan labarin, Allah ya saka da alkhairi. Ummul Khairu cewa ta yi, masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske antizi. Muhammad ko ya ce, masha Allah, mun gode sosai antizi, Allah ya saka da alkhairi. Dausiya Karkarna ta ce, masha Allah, alhamdulillah, mun ji daɗi kuma mun sha kuka, Allah ya biya da dukkan alkhairi, amin summa amin. Bushra Buba ta ce, masha Allah, muna godiya ƙwarai antizi. Momin Yasmin ta ce, masha Allah, alhamdulillah, Bilal Allah ya ƙara tona asirin masu hali irin naku. Sabrin Muhammad ko ta ce, masha Allah, mun gode sosai, Allah ya ba da lada. Lijana Fallata cewa ta yi, masha Allah tabarakallah, godiya mai tarin yawa da fatan alkhairi gare ki da dukkan ma'aikatan da suke tare da ke. Allah ya haɗa mu a wani littafin da alkhairinsa, I love you so much. Salwa maman Ummul Khair daga Taif ta ce, masha Allah, muna godiya sosai. Allah ya biya da mafificin alkhairinsa, amin. Wannan labari na yi kuka sosai, na daɗe ban ji labari mai taɓa zuciya kamar wannan ba da kuma cin amanar ruhi. Allah dai ya sa mu dace, amin. Ita ma anti Baby cewa ta yi, masha Allah, alhamdulillah, mun gode sosai, wannan labari ya ci sunansa Zubar Hawaye Na. Ni kaina sai ya tuna min da rayuwar Banuja wallahi. Taimako yanzu ya yi wuya, shi yasa wani lokutan kake jin tsoro.
Allah ya tsarkake mana zukatanmu. Godiya ga kaka ta 'yar tsohuwa da sauran ma'aikatan White Blood Multimedia, muna godiya sosai kuma muna godiya ga marubuciyar. Halima Muhammad ta ce alhamdulillahi masha Allah, mun gode sosai, fatan alkhairi a gare ku. Nana Ismail ta ce masha Allah tabarakallah. Thank you so much, godiya mai yawa. Littafi yayi daɗi sosai, Allah ya ƙara basira da lafiya, amin. Khadija Salisu ta ce alhamdulillahi masha Allah, gaskiya muna godiya sosai da sosai. Shamsiya Basirar Kunya ta ce masha Allah alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske. Hafsat Abubakar ta ce masha Allah, muna godiya sosai Antizi, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, Ubangiji ya raba mu da aikin da na sani. Aminatu Muhammad ta ce masha Allah alhamdulillah, muna godiya sosai Antizi. Firdausu Musa cewa ta yi masha Allah alhamdulillah Antizi, muna godiya, Allah ya ƙara basira. Raihana Ismail kwa cewa ta yi alhamdulillahi masha Allah, godiya mai tarin yawa. Aljannatu Ahmad ta ce masha Allah alhamdulillah, may Allah protect us from terrorists and bring an end to it in Nigeria. Thank you so much the writer and the reader. Ita ku Aisha Ibrahim cewa ta yi wayyo Allah na, Allah sarki, Allah dai ya biya. Manna Auta ta ce mun gode sosai, gaskiya littafin nan ya ƙayatar, Allah ya saka muku da alkhairinsa, amin. Hawa Isa cewa ta yi masha Allah alhamdulillah, gaskiya wannan labari ya yi daɗi kuma ya faɗakar da mu, godiya da jinjina ga marubuciya da kawo makaranciya, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tasha taku mai albarka, amin. Za mu ƙarƙare da saƙon Hadiza Murtala in take cewa kash, labarin ya ɗauko daɗi kuma gashi ya ƙare da wurwuri, to Allah ya sa mu amfana da darussan da ke cikinsa. Muna godiya sosai ga makarancin wannan littafi Zainab Mai Agogo da kuma wacce ta rubuta wannan littafi. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, fatan alkhairi ga dukkan ma'aikatan wannan tasha mai albarka. To mai sauraro, sai ku gyara zama domin jin mu ɗauke da sabon labarinmu na wannan lokaci mai taken Ƙadangarwa, wanda Slimzy ta wallafa. Fatan za ku biyo mu tun daga farkon wannan labari har zuwa ƙarshen sa domin jin darussan da ke cikin wannan labari. Marubuciyar ta fara ne kamar haka. Yanzu haka zaki zuba ido yarinyar nan kullum ta fita talla, haka za ta dawo miki da shi ba tare da an siyi komai ba, kuma kuke ciyar da ita kuke shayar da ita, shine kuka zuba mata idanu, haka za ku zauna kenan da ita? Tabɗijan. In har kika ce zaki zuba mata ido to ko haka za ku dawwama. A jiyar zuciya ina ta sauke, da ka kalli fuskar ta zaka hango tsantsar damuwa a tattare da ita. Wani kululun bakin ciki ne ya tokare mata wuya ta ce, Tabawa, yanzu ya zan yi da wannan yarinyar? Ko kin manta marainiya ce, shi yasa nake riƙe da ita, ba dan haka ba da turna yaki ce ta wallahi na da ƙwallon mangwaro na huta da kuda. Amma na san duk inda take tana hanyar gidan nan, ta kusan dawowa ba tare da ko naira ba. Ta gani idan zan bata wani abu ta sa a cikinta. Wadda aka kira da Tabawa ta taɓe baki tana zaune a kujera 'yar tsugunnu a tsakar gida. Ta je 'yar jakarta ta dubi inna ta ce, tuntuni na baki shawarar ki cilla shegiya birni aikatau, amma kinki yanzu haka hajiya mai kai aikatau ta shigo gari, na ga an ɗebi sunaye har da ƙawarta Ruƙayya za a tafi da ita, ki haɗa su kawai ta je can ta ƙarata. Duk maganar da suke yi a kunnenta suke yi, wanda ta kai minti 15 da shigowa zauren gidan tana ƙoƙarin shigowa kenan ta jiyo tattaunawar su, ta dakata tana sauraron su, ranta yayi mugun ɓaci. Ita ce za a kai birnin aikatau ana cewa a yada ƙwallon mangwaro a huta da ƙuda. Amma sai kawai ta yi ajiyar zuciya. Takun sawun shigowa ya sa ta yi saurin jan numfashi, inda take rikida ta zama ƙadangarwa ta makale a jikin bango. Tsaye yayi yana kalle-kalle, gabansa na faɗuwa. Tabbas ya ga inuwar mutum da zai shigo, amma ya shigo bai ga kowa ba. Yana ɗaga kansa ya ga ƙadangarwa ta zira masa ido a jikin bango. Cikin sauri yayi cikin gida yana waige-waige. Mafarkin da yayi a daren jiya ya tuna irin wannan ƙadangarwar ita ce ya gani a mafarkinsa, wadda ta yage masa fuska ya tashi da tabanta. Da sallamarsa ya shiga, inna ta zira masa ido ta ce, a'a, ya dai ka shigo gida kamar an koro ka kana waige-waige, lafiya kuwa malam? Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, lafiya kalau wallahi inna, har yanzu ban dawo daidai ba akan mafarkin nan da na yi akan wannan kadangarwar. Yanzu ina shigowa na ganta a zauren gidan nan, mafarki ne kawai, gashi ka tsorata gaba ɗaya. Ai na ce ka je wajen malam mai almajirai akan haka ko? Ya ce eh, daga can ma nake, amma fa malam ya tabbatar min wannan kadangarwar da na gani ba mutum bace, aljana ce, kuma ina tare da ita, na kuma gasgata hakan tunda yanzu na ganta a zauren gidan nan.
Inna za ta yi magana ta shigo sumi-sumi ɗauke da tire ɗin gyaɗa soyayya da ƙullallen man ƙuli. Ta sha rana sosai, bata ce musu komai ba, sai juyawa da ta yi ta kalli inda Tabawa ke zaune, suna haɗa ido. Tabawa ta jiras gabanta ya faɗi, don tabbas da wani irin ido ta yi mata kallo. Ta yi ƙura ta miƙe tana cewa, "Na sani ai mai ƙashin munduriki ta je talla ta dawo, alamu sun nuna yanzu ma haka ta dawo babu abin da ta yi ciniki." Inna ta haɗi wani yawo mai kauri ta dube ta tana ƙoƙarin shigewa ɗaki. Ta ce, "Ki Amina, ina za ki je? Dawo nan, ko gaishe mu ba za ki yi ba? Kina ganin na yi baƙuwa sannan baki miƙo min cinikin yau ba?" Ba tare ta ce komai ba ta sauke tire ɗin a wajen ta sunkuyar da kanta ƙasa. Baffa ya harzuka ya ce, "Au, ba za ki yi magana ba yau ma sai na shiga jikinki da duka tukunna? Kai kake ɓata bakinka, ka san halin Amina, ba za ta yi magana ba sai ta ga dama, sai maganar ta zo. Yanzu dai ba ni ciniki na yau mu samu mu yi cefane, yamma ta yi." Ba a yi ciniki ba shine abin da ta ce a daƙile. Ta dago fararen idanuwanta masu ɗigon baki a gefen farin tana kallon Inna. Tafa hannuwa Tabawa ta shiga ita ce, "Na san za a rina, yanzu kin ga yau babu abin da za ku ci kenan, bari in yi nan za ni gidan Hajiya mai ɗibar yara aikatau, ki yi shawara idan kin ga za ki ba da ita nan da kwana 4 za su tafi." Ta ɗauki jakarta ta fice. Baffa ya fusgo ta zai soma dukanta, Inna ta dakatar da shi ta ce, "Ƙyale ta kawai, zan yi mana abincin mu ci ni da kai da Yaƙuba idan ya dawo. Ita kuwa sai dai ta nemi uwar da za ta bata abincin, amma ba dai ni ba, bace min daga gani." Ta juya sumi-sumi ta shige ɗaki. Tana shiga ɗaki idan ta saka canja kala tsabar ɓacin rai. Nan da nan ta girgiza ta rikida ta koma katuwar halitta, ta bi ta saman bangon ɗakin ta fice. Kusan a tare suka shiga ita da Tabawa. Mamaki ne ya lulluɓe Tabawa, ta ja ta tsaya a tsakar gidan, ganin kadangarwa na binta, tana tsayawa ita ma take tsayawa. Idan ta fara tafiya kuwa ita ma sai ta tafi. Jikin Tabawa ne ya soma rawa tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'u." Nan da nan kadangarwa ta kaɗa bindinta ta ƙara girma, tana zaro harshenta ta feso wani abu mai kamar yawu. Ƙadangaru sun kai biyar suka zo suka zagaye Tabawa. Nan ta shiga kiran sunayen mutanen gidan. Fari take, "Hajja, Sadiya, kuna ina? Ku fito, na shiga uku, kadangaru sun zagaye ni." Ai bata karasa maganar ta ba, katuwar kadangarwar da ta biyo ta ta yi tsalle ta haye kirjinta, ta shige rigarta tana mata yawo a cikin riga. Ihu take yi sosai, sai dai duk ihun da take yi babu wanda zai iya jinta, don tuni Amina ta ɗauke muryarta. Haka suka yayyame ta suna yakushe mata jiki. Kusan minti 40 a haka tana nan a ƙasa, numfashinta na sama da ƙasa, tsabar wuya. Sannan duka suka ɓace, wanda ke jikinta kuma tana kallo daga kwance ta bi hanyar ta shigo ta fice. Tana fita ta koma siffarta ta ainihi, ta nufi gidan ƙawarta Ruƙayya, wadda duk ƙauyen nan ba ta hulɗa da kowa sai ita. Ita kaɗai ce ƙawarta, wadda komai suke yi tare suke yi. Tasu ta zo ɗaya saboda sanin halinta da Rukayya ta yi. Mamaki ne ya kashe Inna da ya shiga ɗaki da sababi tana faɗin, "Sai ki fito ki wanke min kayayyakin nan da kika tafi talla kika dawo babu abin da kika kulla, sai barin su da kika yi kudaje na bi." Turistai tana bin ɗakin da kallo, babu kowa a ciki. Ta juya ta lalleka ko ina amma bata ga Amina ba. To yaushe Amina ta fita kuma ta ina ta bi bayan tana nan zaune a tsakar gida tana haɗa wutar murhu bata ga fitar ta ba? Ɗan inna ne ya shigo, saurayi wanda ba zai wuce shekaru 27 ba. Ya dubi Inna tsaye riƙe da labulen ɗakin Amina cikin mamaki, ta kasa magana. Ya ce, "Ya dai Inna, ya na ganki haka, ko dai ke da wannan munafakar ne?" Inna ta ce, "Yo ina ma na ganta, na leko ne in ce mata fito ta yi min wanke-wanke tunda tun safe ta fita talla, yadda ta fita haka ta dawo min, kuma ban ganta ba, ban ma san ta fita ba." Ya ce, "Can na ganta da wannan ƙawar tata suna tahowa, yanzu nan zaki gansu sun shigo. Inna, ki bani dama kawai in ci ubanta, in shiga jikin shegiya da duka tunda ba ta da amfani." Ruƙayya da Amina tare suka shigo da sallamar su, sai dai sallamar ma Ruƙayya ce ta yi, tana gaida Inna wacce ta yi kicin kicin da rai, ta amsa gaisuwar da ƙyar, ta dubi Yakuba ta ce, "Cika mata aiki, ba zan iya da halinta ba." Nan da nan Amina ta ja da baya tana bin sa da kallo, tsoro da firgici suka bayyana idanuwanta, idan ta yi kwalkwal. Shi ko Yakuba tuni ya sheke da wata irin dariya ta mugunta ya ce, "Yau zaki da ku wallahi, dan sai kin fugare laushi, shegiya mai kama da aljanu." Ya nufi inda kara da itatuwa suke, ya zaro kara mai ɗan kauri, ya nufe ta guje, ta rintuma ya bi bayanta yana gudu tana gudu. Ruƙayya kuwa tausayinta ne ya kama ta, ta san yau idan ya kama ta za ta sha wuya. Haka nan ta tattare zani ta nufi wajen kayan wanke-wanken wanda ta san jiran ƙawarta suke yi, haka ta zage ta yi mata wannan wanke-wanken.
Babu ko takalmi a kafarta, haka yake bin bayan ta guje, ba ta ganin gabanta, gudu kawai take yi tana waige-waige. Haka suka yanki wata gona inda cikin rashin sa'a ta sa kafarta ta zame da kara wadda aka tara, ta faɗi ƙasa. Ya tsaya yana haki, duk ya jigata gaba ɗaya, gudu take yi tamkar akan iska, ba ma ya ganin kafafuwanta. Dukkaninsu sauke numfashi suke yi. Ya ce, "An faɗa miki za ki iya tsere min ne Amina? Ba za ki taɓa iya tsere min ba, gani gaki yanzu, ki tashi ki gudu mana." Hawaye ne suka zubo mata tana girgiza kai, da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Yaya Yakuba, dan Allah kar ka bige ni, ba na son duka, kar ka taɓa ni," ta faɗa tana hawaye, irin ta sun yi jajir. Yar dariya yayi haɗi da miƙa. Yana sake kallon ta sheƙeƙe ya ce, "Ba zan da keke ba, amma sai kin amince yau inna da Bafa idan suka kwanta ɗaki na zaki zo ki kwana, ko kuma ki bar min ƙofar ɗakin ki a buɗe." Da sauri ta yi masa wani irin kallo. Nan da nan idonta ya nemi juyewa, ji ta yi tana neman rikidewa ta koma kamanninta na ƙadangarwa, sai dai ba za ta taɓa bari su san ita ɗin ba mutum bace, ƙadangarwa ce. Sai kawai ta gyaɗa masa kai, yayi dariya zai kai mata cafka. Ta ce ba yanzu ba, nan ya da karar hannunsa, jin ta amince da buƙatarsa, hakan ba ƙaramin daɗi ya ji ba, ya juya abinsa, ta haɗa kai da gwiwa tana rusa kuka, sai dai ta san hakarsa ba za ta cimma ruwa ba. Tabbas yau za ta yi maganinsa. Haka ta kwashi mintuna a wajen kafin cikin sakanni ta koma ƙadangarwa. A guje take gudu cikin ciyayi ta wuce shi, ganin gilmawar abu yayi ta gabansa amma bai ga komai ba, sai dai ya firgita yana tafe yana sake-saken yadda zai sauke kishin ruwansa akan yarinyar nan wadda ta tsaya masa a makoshi, yau zai kashe kishin ruwansa tabbas. Tana zuwa ƙofar gida ta koma kamanninta, daidai nan ya iso, wani birki ya ja yana kare mata kallo, ita ma shi ta kalla ta yi murmushi, mamaki ne ya kashe shi ce, "Ke yaushe kika wuce ni kuma ta ina kika bullo?" Bata amsa shi ba, sai kai da ta saka ta shirya gida. Ana ta kiraye kirayen sallar magariba. Wani yaro ne ya sallama, inna ta amsa masa, ta ce, "A'a Inusa, daga ina kake haka ana kiran sallah, ko kai da ta bawa ne?" Ya ce, "A'a, ita ce ta aiko ni wai in faɗa miki ba ta da lafiya. Bayan komawar ta gida kadangaru duk sun biyo ta sun karce ta." Dafe ƙirji inna ta yi cike da damuwa ta ce, "Kadangaru kuma? Ta yaya kadangaru suka baibaye ta suka ji mata ciwo? Ni binta na shiga uku da wannan lamari na kadangarin garin nan. Gaskiya wannan abin dubawa ne." Babba ne ya fito daga kewaye ya yi alwala ya dubi inna wadda tuni ya ji tattaunawarsu ya ce, "Ai na faɗa miki ni a mafarki suka biyo ni da ƙyar na sha wallahi, wannan kadangaren daga gani ba dabba ba ce, dodo ne, na faɗa miki, gashi kuma kin gani akan tabawa." Inna ce ta shiga tafa hannuwa ta yi ɗaki. Amina kuwa tana zaune a ƙofar ɗaki tana kallon robar da inna ta zuba abinci wanda cikinta sai ƙugin yunwa yake yi. Har inna za ta shiga ɗakin ta yi mata wani kallo ta ce, "Ke ba kya sallah ne?" Ta ce, "Inna yanzu zan yi, don Allah ki bani abinci in ji yunwa nake ji. Don Allah ki bani abinci in ci yunwa nake ji." Ta ce, "Wancan abincin mallakar kare da hantar kura ne in faɗa miki, sai dai ki gani daga nesa, ba dai ke kin ce ke matsiyaciya ba ce, kin fi ƙarfin yin talla, zan ga mai baki abincin ai mai ƙashin tsiya." Ina ta shige ɗaki, nan Amina ta fashe da kuka ta yi ɗaki, tana shiga ɗakin ta ta yi wani juyi ta koma lafceciyar ƙadangarwa, ta silalo ta fito wajen kwanon abincin nan ta sa baki, cikin 'yan ƙanƙanin lokaci ta cinye abincin nan tas, ta juya ta yi cikin ɗakin ta. A haka ta kwanta a kan tabarmarta da take kwana, ta yi lamo a ƙadangaruwarta. Salatin inna ta jiyo da tsinuwa, shi kenan na ajiye abinci almajirai sun fito sun cinye har da su ɗaya robar. Kai Allah ya wadaran waɗannan almajirai. Haka ta yi ta sababi da faɗa tana faɗin gashi babu wani abu da za su ci. Haka ta yafa mayafinta ta wuce gidan ta bawa don ta duba jikin nata. Ko da ta isa gani ta yi ta bawa ta ji jiki sosai, fuskar ta dukkan tarkon bar kadangaru ce. Inna ta yi alhini haɗi da mamaki sosai. Nan ta bawa da ke kwance ta ce, "Inna, dama akan maganar kai Amina birni aikatau ne na zo. Tunda kika tafi wallahi abin ke raina. Ina ga gobe za mu je gidan Hajiya mai aikatau ɗin mu ba da sunan Amina mu karɓi kuɗin." Ta ba ta gyara kwanciya daga ita sai ɗaurin ƙirji cikin yanayi na ciwo ta ce, "Zan miki kwatance ki je, dan ni gobe gidan mai magani za mu je, dan ban yarda cewar kadangaru ba ne suka yi min wannan aikin, dole a bayyanar min da matsalata." Ina ta numfasa ta ce, "Haka ne kan babu matsala, ni ɗin zan je." Amina kuwa bayan fitar inna ƙofar gida ta fita ta zauna, cikinta ya cika tana ta wasa da ƙara, tana zane a ƙasa, nan wasu samari har sun gifta suka juyo. Ɗaya daga cikinsu ya ce, "Kai kaga wata kyakkyawar yarinya?" Ɗayan ne yake mata alamar magana ta yi banza da shi, ta miƙe za ta shiga gida ya janyo ta. Ya ce, "Ba da ke ake magana ba, ko kin san ni wane ne da kika juya za ki shige gida, ‘'yan rainin wayo kawai."
Dalla dan ma an ce ana son ki, ƙazama kawai. Sosai ranta ya ɓaci, ta juyo da baya, nan da nan idonta ya sauya ya koma kalar na ƙadangaro. Basu lura ba sai dariya da suka sheƙe mata da shi. Ta juya da nufin shiga lungu ta nufi gida, nan ma suka janyo ta. Cikin fusata da fushi ta ce, "Baka san ni wace ce ba ko? Bari in gwada maka, babu wanda ke taɓa ni ya zauna lafiya." Nan ta riƙe ɗaya ta koma katuwar kadangarwa. Haka suka watse a guje suna gudu suka yanki wata hanya. Suna isa tsakiya suka yi kicibis da ita tana jiran su. Nan ta shige jikinsu, kowanne yana jin sa a jikinta, ta shiga yawo a jikinsu suna ta ihu, duk sai da suka yaga kayan jikinsu. Suka yi tsirara suna ta gudu, tana ta yawo a jikinsu babu wanda yake ganin ta. Haka suka yi ta yanka a guje, ko da suka iso cikin mutane watsewa aka rinka yin ganin su tsirara. Tuni wanda ya fusgotan ya shiga gida, ya fada a tsakar gida, mutanen gidansu suka yo kansa suna faɗin, "Lafiya kuwa Ahmadu, menene haka kai tsirara?" Yace kadangaruwa ce ba mutum ba. Shine kawai abin da ya ambata yana bin jikinsa da kallo, ko ina ta bar masa tabo a jiki. Har da shatin drawing ɗinta a fatarsa. Mahaifinsa da ke tsaye ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmadu, gama kuka yi ne?" Kasa magana yayi sai faman haki yake yi. Ita ko bayan ta koma gida tana zaune a ƙofar ɗaki, ina ta shigo gidan dare ya fara yi sosai. Ina ta hatsa mata harara kamar ta faɗa mata maganar zuwa aikatau ɗinta birni, sai kuma ta ƙyale ta don tsaf za ta iya neman ta ta rasa. Bafana ya shigo a sukwane yana faɗin, "Kin gani ko ƙadangaru sun shigo mana gari waɗanda ba a san ko su wane ne ba. Kin ga yadda suka yi wa Tabawa, to haka suka yi wa Ahmadu ɗan Malam Iro. Ga su can an yi wajen mai magani da su." Murmushi Amina ta yi aranta ta ce, "Ba su ga komai ba ma. Dan ban gama aiki na ba sai na hana su zaman lafiya." Ta shige ɗakinta ta turo ƙofa, inna kuwa ɗaki suka yi ita da Baffa. Da daddare Yakubu ya shirya tsaf ya nufi ɗakin Amina don ta cika masa alƙawarinsa, sai dai yana fitowa ƙofar tsakar gida ya ga gidansu ya cika tab da ƙadangaru, ya waiga gabas ya waiga yamma kudu da arewa, ƙadangaru ne ko ina a ƙasa da manne jikin bango. Nan jikinsa ya kama rawa, ya rintuma a guje ya rufe ƙofar ɗakinsa, ya danna sakata yana sauke numfashi, yana ɗaga kai ya ga wani haske ya cika ɗakin kamar wutar lantarki. Ya kalli katifarsa da ko ina ƙadangaru ne kamar ana ruwansu. Nan ya shiga kururuwa a cikin ɗakin yana neman agaji. Duk yawan da yake yi babu wanda yake iya jin sa, haka ya faɗi ƙasa a some. Duk abin da yake yi tana tsaye tana kallon sa ba tare ta ce komai ba. Ta ƙaraso ta sa tafin hannunta a fuskar sa, wani bulu ɗin wuta ya fito ya shiga jikinsa. Take yajiyar zuciya ya tashi a firgice yana kallon ɗakin. Ana ta faman kiran sallah asuba. Mamakin ganin babu komai yake yi, ƙoƙari yake yi ya tuno abin da ya faru da shi, amma ya kasa. Sai dai kawai ya san yayi mafarki ana ta ruwan kadangaru a ƙofar ɗakin sa. Ya buɗe ya fito ya zauna a dakalin ƙofar ɗakin yayi tagumi, jikinsa sai rawa yake yi. Yana waigawa yayi ido huɗu da Amina a tsaye a jingine. A razane ya ce, "Ke, me kike yi a wannan lokacin a nan?" Buɗar bakinta sai cewa ta ce, "Ba na barci a cikin dare, yanzu lokaci na ne." Mamaki ne ya kashe shi jin surutu da asuba. Inna ta buɗe ƙofa ta gansu ta ce, "Kai, lafiya ku a wannan daren kuke surutai?" Ya ce, "Inna, wannan yarinyar mai sufa aljanu ce kawai, ina buɗe ƙofa na ganta a tsaye a ƙofar ɗaki tana abubuwan nan wanda kamar ba na mutane ba." Inna ta jinjina kai ta ce, "Wannan yarinyar ba dan a hannuna abuwa ta haife ta ba, da na ce aljana ce wallahi, amma da yake nan aka yanke mata cibiya na san mutum ce, iskanci ne kawai irin nata. Don haka sai ki ɗauki robar ruwa ki je ki sa layi a famfon gidan Alhaji Sule kafin mu rasa, idan baki samu ba rijiya zaki je." Ta dan tura baki gaba tana tafiya. Inna ta bi tafiyar tata da kallo cikin faduwar gaba ta ce, "O ni Binta, anya Amina ke din mutum ce kuwa? Tafiya kike yi kina kada kai kamar kadangaruwa." Kada baki Amina ta yi ta ce, "Ita ce." Inna bata ji ta da kyau ba ta ce, "Me kika ce Ja'ira?" Bata ce komai ba, tana fita ta rikide. Daga inda take makale ta hango tawagar sa Amadi dan gidan Malam Iro, wanda shine yayi mata wulakanci jiya, sun dawo daga wajen mai magani. Tafe suke suna mitar tambayar sa a ina ya haɗa aljana kadangarwa. Sam ya mance ya kasa faɗa musu, sai dai yana ganin kamanninta ta ɓace ta shige jikinsa. Ya faɗi ya soma birgima, hankalin Malam Iro ya ƙara tashi, ganin ɗansa na neman ya yi tsirara, ya riƙe shi gam yana tambayar sa, "Amadu, anya lafiyar ka kuwa?" Ya ce, "Ita ce, ga ta nan a jikina tana min yawo." Duk ya yi gumi sosai, da ƙyar ta fita daga jikinsa ta shige cikin ciyayi ta makale tana sauraron su.
Tabɗijan, malam ya tabbatar da abin da mai magani ya faɗa, ya ce mu kam yanzu ina Ahmadu zai ga yarinyar da ya tsokana ya bata haƙuri, tunda an ce a garin nan take. Shi dai mahaifin Ahmadu kasa magana yayi, sai sauke numfashi kawai yake yi. Komawa ta inda bokitin ta yake, ta shiga ciki, nan ta rinka yawo a ciki, ta fito ta tsaya tana kallon bokiti, sai ga ruwa ya cika faritas, ta ɗaura a kanta. Cikin yanayin tafiyar ta mai kama da kadangarwa ta shiga ciki. Ina ta watsa mata rara daga nesa ta ce, sai yanzu to ina kika samo ruwan bayan an ce duk garin nan babu ruwa? Bata ce mata komai ba, sai juya ruwan ta yi, ta juya za ta fita, har ta kai ƙofa ta tsaida ta. Maza ki dawo ki wanke kayayyakin nan, gobe da asuba za ku ɗauki hanyar birni aikatau, dan ba zan iya da halinki ba. Ki je can in kika yi musu sadaka ki, dama baki da kowa, yar gudun hijira ce ki, iyayenki ne suka zo suka haife ki, kuma duk sun mutu, to ni ma ba zan iya ba. Nan Amina ta shiga hawaye, ta faɗa a ƙasa tana wutsul-wutsul cikin wani yanayi a razane. Inna ta miƙe daidai nan ta jiyo hayaniya a ƙofar gida. Zugar mata ne suka shigo gidan, sun kai su shida, suna ta surutai. Ganin yadda Amina ke murginawa a ƙasa yasa dukkaninsu kamar an yi ruwa an ɗauke. Cak ta tsaya lokaci ɗaya ta miƙe tana mutsutsuka ido, ta dubi Inna da ke tsaye ga lala baki buɗe tana kallonta. Ɗaya daga cikin matan da suka zo sosai take kama da Inna. Ta ce, a'a yaya, me ke faruwa ke da 'yar taki? Dubi yadda take wani mutsutsuka ido kamar yanzu tashi daga bacci. Dan Allah ni kam kin kai yarinyar nan wajen masu magani sun tabbatar miki da lafiyarta? Jinjina kai Inna ta ce, ku shigo daga ciki, halan daga ina kuke ne haka zoga guda, ga hayaniya kuna faman yi, wai me ke faruwa ne? Ina fata lafiya. Amina durƙushewa ta yi a wajen, ta haɗa kanta da gwiwa tana hawaye masu zafi. Daga inda sayin na suke kuwa, ɗaya daga cikin su cikin alhini ta ce, ke dai bari Innar Amina, yara ne suka yi gamo, duk da har yanzu ba su faɗi ainihin abin da ya faru ba. Mai magani ne yake faɗa mana wai ƙadangarwa suka haɗu da ita a siffar mutane. Ai mun shiga uku, annoba ta shigo mana gari. Take mafarkan da babba ke yi ya dawo Inna cikin kai da abin da ya samu ta bawa jiya. Nan da nan hankalin Inna ya tashi, ta ce wallahi nan malam kullun cikin mugayen mafarkai yake akan kadangaru, yana faɗa min amma na ɗauka surkullen mafarki ne. Suka ce aiko gaskiya ne. Amina na zaune cikin rana ta kwallare tana jin duk hirarrakin su wanda suke ƙona mata rai matuƙa, kamar ta miƙe ta koma halittarta duk ta hallaka su, sai dai ba ta jin za ta iya halaka wani ɗan adam. Ta ɗago kai idanuwanta jajar, fuskarta ta jike da hawaye, tana kallon su gaba ɗaya. Wani irin abu ta yi da ido. Ƙadangaru biyu suka faɗo wajen, take mutanen suka tarwatse suka fita a guje. Kowa na ihun. Inna kuwa ɗaki ta shige ta rufe ƙofa. Tsaki ta yi, da me za ta ji, da raba ta da mahaifiyarta da ake shirin yi, ko da shegen surutansu. Ta yi kwafa ta miƙe cikin sigar tafiyarta, ta shige ɗaki, tana shiga ta kalli shirgin kayanta, ta faɗa ciki tana kuka, ta koma ƙadangarwa. A haka hawa yake fita a fuskarta ta ƙadangaru. Kusan awa ɗaya da faruwar hakan, jin motsin shigowar Baffa, Inna ta fito sai gumi take yi tana zara idanu. Ya ce, lafiya ko na ganki cikin wannan yanayi, me ke damunki? Ta ce, bar kai dai malam, nan su Hafsatu suka zo muna hirar mu, wasu ƙadangaru suka tarwatsa mu, cikin ikon Allah muka watse, babu ƙadangarun babu dalilin su. Ya girgiza kai ya ce, yanzu kin yarda da abin da nake faɗa miki? Ta jinjina kai ta nemi waje ta zauna, duk a ruɗe take. Ya dube ta ya waiga ko ina ya ce, ina Amina, ko ta ɗauki tallan ta fita zagayawa? Ya ce, ko ta ɗauka, ai yanda ta fita haka za ta dawo. Tana ɗakinta, wai fushi take yi saboda magana tafiyar ta aikatar gobe. Musamman na ce ta wanke kayanta amma ta ƙi, shine ta shiga ciki tana kuka. Ya miƙe ya nufi ɗakinta, amma san bai lura da lafceciyar ƙadangarwar da ke kwance ba. Ya kwala wa Amina kira, ya ce, ke kina ina? Fito nan ja'irar yarinya. Ɗaf ya tsaya yana bin katuwar ƙadangarwa da kallo, wacce idanuwanta suka canja kala suka koma kore shar da wasu zane a bayanta. Jikinta ma kore ne, jikinsa ya kama rawa, ganin ta kafe shi da ido yana ja da baya-baya. Haka ya fito waje ya ci karo da kujera ya faɗa a ƙasa. Inna ce ke faɗin, malam lafiya kuwa, me ke faruwa ne? Shine abin da Inna ke faɗa, ta ɗora hannu a ka ta rushe da ihu. Tana cikin ihu Amina ta shigo ta ƙofar gida kanta a ƙasa. Baffa a firgice yake kallonta, ashe dama ba ta ɗakin, yau bai taɓa ganin mummunar halitta irin ƙadangarwar da ya gani a ɗakin Amina ba. Kasa magana yayi, sai rawar baki yake yi. Ya buɗe baki zai yi bayani, harshensa ya harɗe, kallonsa ta yi, wani abu ya fito daga idanta ya shiga cikin nasa, take ta sakar masa bacci mai nauyi. Nan da nan Inna ta ja shi cikin ɗaki, Amina ta shige ɗaki ta tsaya ta riƙe ƙugu, rabinta ya koma na katuwar ƙadangarwa jangwala gwada mai ƙurzuni ƙurzuni. Ta juyo tana kallon ƙofa.
Ta yaya Baffa ya same ta cikin wannan yanayi? Tabbas ta yi kuskure, sai dai ba zai taɓa tuna abin da ya gani ba. Yana tashi zai sanarwa da Inna mafarki yayi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.